Ga abin da maganar Ubangiji Allah ta faɗa, Farawa Sura 22. Bayan waɗannan al'amura Allah ya jarraba Ibrahim ya ce masa, Ibrahim, sai ya ce, Gani. Ya ce, Ɗauki ɗanka tilon ɗanka Ishaku, wanda kake ƙauna, ka tafi ƙasar Moriya, a can za ka miƙa shi haɗayar konawa bisa ɗayan duwatsun da zan faɗa maka. Sai Ibrahim ya tashi tun da sassafe, ya ɗaura wa jakinsa shimfiɗa, ya kuwa ɗauki biyu daga cikin samarinsa tare da shi da kuma ɗansa Ishaku. Ya faskara itace, ya yi haɗayar na haɗayar ƙonawa, ya kuwa tashi ya tafi inda Allah ya faɗa masa. A rana ta uku, Ibrahim ya tada idanunsa, ya hangi wurin daga nesa. Ibrahim ya ce wa samarinsa, Ku tsaya a nan wurin jakin, ni da saurayin za mu yi gaba, mu yi sujada, sa'an nan mu koma wurinku. Ibrahim ya ɗauki itacen haɗayar ƙonawar, ya ɗora wa ɗansa Ishaku, shi kuma ya ɗauki wuta da wuƙa a hannunsa. Dukansu biyu kuwa suka tafi tare. Ishaku ya ce wa mahaifinsa Ibrahim, Baba, ya ce, Gani ɗana. Ya ce, Ga wuta, ga itace, amma ina ragon haɗayar ƙonawa? Aya ta 8. Ibrahim ya ce, Allah zai tanada wa kansa ragon haɗayar ƙonawa, ya ɗana. Sai su biyu suka tafi tare. Sa'ad da suka zo wurin da Allah ya faɗa masa, sai Ibrahim ya gina bagadi can, ya jera itace a kai, ya ɗaure Ishaku ɗansa, ya sa shi bisa haɗayan itacen bagadin. Sai Ibrahim ya mika hannu, ya ɗauki wuƙar don ya yanka ɗansa. Amma mala'ikan Ubangiji ya yi kiransa daga sama, ya ce, Ibrahim, Ibrahim! Sai ya ce, Gani. Aya ta 12 ya ce, Kada ka sa hannunka a kan saurayin, kada kuwa ka yi masa wani abu, gama yanzu na sani kai mai tsoron Allah ne, da yake baka ki ba da ɗanka tilon ɗanka a gare ni ba. Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Zuwa anjima can zan dawo bisa waɗannan ayoyin domin in yi sharhi. Na biye da wannan ina son karanta littafin Lissafi Sura 14. Littafin Lissafi Sura 14 aya 6 zuwa 8. Maganar Ubangiji ta ce, Sai Joshua ɗan Nun da Kalibu ɗan Yefune, waɗanda suke tare da masu leƙo asirin ƙasar, suka yayyage tufafinsu, suka ce wa dukkan taron jama'ar Isra'ila, Ƙasar da muka ratsa ta domin mu leki asirinta, ƙasa ce mai kyau ƙwarai da gaske. Idan Ubangiji yana jin daɗinmu, zai kai mu a wannan ƙasa da take cike da yalwar abinci da ya ba mu ita. Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Za mu dubi wannan cikin ban gaskiya na Ibrahim da ban gaskiya na Caleb da Joshua. Sa'annan za mu ci gaba da duba yadda ƙarfin halinsu ya kasance da kuma irin biyayya da Musa ya gabatar. So akwai wayannan kalaman guda uku: ban gaskiya, biyayya da ƙarfin hali. Za mu koye su kuma daga rayuwa na waɗannan mutanen. Sashen tsohuwar alkawari na littafi mai tsarki har yanzu tana nan a raye. Ba yana nufin cewa da muka samu sabuwar alkawarin Linjila yanzu mun yi tir da wayancan tsofaffin labaru, ɗauka daga zamani na Musa, ɗauka daga zamani na su Yusuf, ɗauka daga zamani na su Dauda, da duka wayannan annabawa da manya-manyan malamai na Attaura da suka kasance a da. Bai nufin an yi tipris da su ba, a'a. Sashen tsohon alkawali tana ɗauke da kalmomi waɗanda suna ɗauke da darussa zuwa gare mu. Darasi na farko shine daga Ibrahim. Wasu na ce da shi Annabi Ibrahim, amma dai ba mu karanto shi akan matsayin annabi ba, mun karanto shi ne akan matsayin ɗaya daga cikin ubannin iyaye na farko da Allah ya yi amfani da su domin ya gina ban gaskiya na dukkan waɗanda suka biyo baya a zamaninsu. So labarin Ibrahim tana ɗauke da ababe manya-manya da Ubangiji Allah ya aikata a rayuwa na wannan ɗan talikin. Da safe nan na ce za mu yi magana game da ban gaskiyarsa sa'annan da irin biyayya da Musa ya kasance da shi. A aya ta 2 na inda muka karanta, akwai abin da aka san Ibrahim da shi a rubutun littafi mai tsarki a kuma tarihi gaba ɗaya. In aka tambaya wane ne Ibrahim, A gare mu mukan ce uban ban gaskiya. Wannan shine kalma guda da aka san Ibrahim da shi. Yaya aka yi Ibrahim ya zama uban ban gaskiya? Shine nan inda muka karanta da kuma tun ɗauka daga kira da Allah ya masa da yanayi da Ibrahim ya tafi a tsakani, ya nuna cewa wannan mutum yana da ban gaskiya mai ƙarfi ga Ubangiji. Ba zan koma tarihi na abin da ya kasance ba, amma aya ta 2 na Sura 22 nan da muka karanta, ya ce Allah ya kira Ibrahim, sanan ya ba shi umarni. Aya ta 2 ya ce, ɗauki ɗanka, tilon ɗanka Ishaku, wanda kake ƙauna, ka tafi ƙasar Moriya, a can za ka mika shi haɗayar ƙonawa a bisa ɗayan duwatsun da zan faɗa maka. Now, saniyarmu ne cewa Ibrahim da matarsa Saratu ba su samu albarka na haifuwa ba na tsawon lokaci mai yawa, suna jira, suna dogara ga Allah. Ya kai wani yanayi inda sun ga kamar tsufa ta kama, lokaci ya fara ƙurewa, ana ganin kamar babu bege. Matarsa sai ta bashi wani shawara cewa to, a al'adu na da akwai baranya da ake bayarwa bayan da mutum ya yi aure. So lokacin da Ibrahim ya samu kansa a ƙasar Masar, akwai wata baranya da aka bashi. Sai matan ta bashi shawara, ko za ka shiga ɗakin wacce nan domin ka samu ɗa, daga nan za mu samu zuriyarmu da yalwata. Ibrahim ya yi hakan nan, nan aka haifi Ishmailu, ɗa na farko da Ibrahim ya haifa. So daga nan sun fidda zuciya, matan ta fidda zuciya game da alkawari da Allah ya musu da daɗewa can baya. Amma a kwana tashi sai gashi matan nan ta zo ta haifu da ƙyar. Bayan shekarunta sun ƙure gaba ɗaya, Ibrahim ya kusan kama 100, sai gashi aka samu yaro guda ɗaya. Amma guda ɗayan nan a aya ta 2, Ubangiji ya ce, ka ɗauki wannan guda ɗayan nan tilon ɗanka, tafi kai haɗaya da shi. Wannan shawaran Ubangiji daidai? Da kyar bayan da ya zo ba da guda ɗaya kuma ya ce a ɗauki ɗayan nan kuma a je a yi haɗaya da shi. Ibrahim bai nemi shawara daga wurin matarsa ba, ban san ko da me zai faru inda ya gaya wa matar, to wannan yaro nan guda ɗaya da Allah ya ba mu ya ce mini in ɗauka in je yi haɗaya, ban san ko da matan za ta yarda ba. What do you think? Bayan mun kai ga tsufa, sa'annan a ɗauka a je a bayar haɗaya a kan yaya? Ibrahim bai shawara da matarsa ba, sai ya yi shiru da maganan, kuma ya niyan ya aikata abin da Allah ya gaya mai ya aikata. An sassance da Ibrahim a matsayin uban ban gaskiya. Kowane mutum a rayuwa akwai buƙata a sassance da kai, a gane da kai da wani halayya wanda zai iya ɗaukaka sunan Ubangiji Allah a rayuwa. Ibrahim ya amince da abin da Allah ya gaya mishi, ya ɗauki mataki. Daga aya ta 3 zuwa aya ta 12, tiriyan tiriyan tafiya kenan, Ibrahim ya cire biyu daga cikin barayansa, sa'annan ya ɗauki ɗansa Ishaku, ya ce mu yi tafiya. Ina za ku? Za mu je mu yi haɗaya ga Allah. Littafi Mai Tsarki ya ce sun kama hanya, sun kama hanya, suna tafiya wani wuri. Banda amincewa na ɗaukan ɗansa ya tafi ya yi haɗaya da shi, ga abin da Ishaku a Ibrahim ya faɗa a aya ta 5. Ina so mu saurari wannan karatu. Ya ce, Ibrahim ya ce wa samarinsa, ku tsaya a nan wurin jakin, ni da saurayin nan za mu yi gaba, mu yi sujada, sa'an nan mu koma wurinku. Ko ka saurari kalma na ban gaskiya cikin wannan magana? Ba wai zan tafi ko za mu tafi mu yi haɗaya sa'an nan zan dawo ba. Ya ce za mu tafi, idan muka gama haɗaya nan za mu dawo. Amma za su dawo ne asali? I don't know if you observe that plural there. Ya ce za mu tafi, za mu yi haɗaya, za mu dawo. Ban gaskiya. A aya ta 8, bayan da suka tafi, suna kan tafiya, ya kai wani yanayi da yaron nan ya dubi gaba da baya, hagu da dama, bai ga abin haɗayan ba, amma ga wuƙa, ga wuta, ga itace. Baba, ina ragon? Ya ce mu tafi, Ubangiji Allah zai tanada. Wani kalma na ban gaskiya. Mu je, Allah da ya ce mu je mu yi wannan haɗayan zai tanada. Bayan da suka tafi, abin da ya zama mamaki shine yaro ya ga mahaifinsa ya fara ɗaure hannunsa, ya ɗaure masa kafafu, ya jera itace sai ya ɗora shi a kai. Yaron nan bai ce komai ba. Bayan da mahaifinsa ya ɗauki wuka zai shiga cikin aiki, sai Allah ya kira shi ya ce, Ibrahim, Ibrahim, kada ka sanya hannu, kada ka yi wa yaron nan barna. Daga idonka sama, nan sai ya ga ga tanadi na wannan ɗan maraki, na wannan ɗan rago, sa'annan ya kama ya yi haɗaya ga Allah. Wannan yanayi da Ibrahim ya yi tafiya a ciki ya zama da rikicewa haka a game da menene menene kuma Ubangiji Allah yake so ya yi. Amma a cikin duka ya yi biyayya da Allah, ko da bai fahimci abin da Allah yake so ya yi da shi ba, ya yi biyayya ga Allah.
Allah kuma ya tanada. A aya ta 17 da 18 mun karanto bayan wannan biyayya da Ibrahim ya yi, sai Allah ya tulla masa albarku masu yawa. Allah sai ya nuna masa ya ce, da shike ka yi biyayya da wannan, to babu shakka za ka samu albarku masu yawa. Albarku ƙari bisa albarku na lokacin da ya kira shi ya fita ya bar ƙasarsa na iyayensa. A aya ta 17 ga abin da maganar Ubangiji Allah ta faɗa. Magana ta ce, hakika zan sa maka albarka, zan ribabbanya zuriyarka kamar taurarin sama, kamar yashi kuma a gabar teku. Zuriyarka za su mallaki ƙofar makiyanka. Aya ta 18 ya ce, ta wurin zuriyarka kuwa al'umman duniya za su sami albarka saboda ka yi biyayya da umarnina. Waɗannan su ne albarku da suka kasance ga Ibrahim, domin ya yi biyayya ga Allah, ya yi ban gaskiya ga Allah, ya sassance da Allah, albarku sun kasance a gare shi masu yawa. Ga wasu darussa da ina so mu koya, ko Littafi Mai Tsarki yana so mu koya daga rayuwa na Ibrahim. A aya ta 18 ya nuna mana cewa mu dogara ga Allah a cikin dukan yanayi, ko da ba mu fahimci menene ba, gama Allah yana da kyakkyawan manufa zuwa gare mu. Mu dogara a gare shi gaba ɗaya, ko da ka gani ko baka gani ba, amma ka gaskanta kalmarsa. Idan ka gaskanta kalmarsa kuwa, abin da ya faɗi a rayuwarka lalle zai zo ga cika. Darasi na biyu, mu yi biyayya ga Ubangiji idan ya shafi ma mu yi haɗaya ne. Lura, Allah ya ce ka ɗauki tilon ɗanka mai tamani ka je ka yi wannan haɗayan da shi. Ubangiji Allah yana nuna mana cewa akwai abin da Allah yake buƙata a gare mu, abin da yake da tsada a gare mu, abin da ya fi muhimmanci a gare mu, shi Allah yake so. Hakan nan kuma idan muka baiwa Allah wannan, albarku da za su biyo baya ba za su zamo kaɗan ba. Gama sau lokuta da dama Allah yana buƙata mu yi masa biyayya tare da sadaukarwa. Menene kana iya sadaukar domin Ubangiji? Menene kina iya sadaukarwa domin Ubangiji? Menene wanda ya zama maka da tsada a rayuwa da Ubangiji Allah yake buƙata? Ko za ka yunkura ka yi niyya ka bayar saboda aikin Allah, ka bayar saboda ci gaban Allah. Wani lokaci yana iya zama lokacinka ne, zarafinka. Allah yana buƙata ka masa aiki da shi. Darasi na uku, Ubangiji Allah zai tanada kamar yadda muke faɗi. A aya ta 13 ya nuna mana cewa Allah ya tanada. Nan suka ce da shi Jehovah Jireh, wato Ubangiji Allah mai tanadawa bayinsa. Praise the Lord. Akwai wani abin da kake dogara, kake zumma, kana tunani, kana addu'a, kana dogara ga Allah, kana nema daga Allah. Ayan ta ce Allah mai tanadawa ne, ya ce Ubangiji Allah zai tanada. Hakan nan kuma ba sun gani ba, ba su ji ba, amma Allah ya tanada. Kar ka fidda zuciya, kar ka fidda bege. Al'amura za su gyaru a rayuwanka, al'amura za su gyaru a rayuwanki. Ko da menene ya kasance a da, kar ka fidda bege, ka kasance cikin ban gaskiya. Ibrahim ya kasance cikin ban gaskiya, ya kuma same shi. Za ka same shi a cikin sunan Yesu. Na ce za ka same shi a cikin sunan Yesu. Wani darasi da abin koyi shine dole ne mu tabbatar da cewa ban gaskiyarmu ya kasance tare da ayyuka. Bisa Yakubu Sura 2 aya ta 17 ya nuna mana cewa ban gaskiya, rayayyar ban gaskiya takan kasance tare da ayyuka. Ba za ka ce ina da ban gaskiya sa'annan sai ka saki komai safai ba, a'a, yana bukatan action daga gare ka. Ibrahim ya gaskanta, Allah ya ce ka je ka yi haɗaya nan, ya ɗauka ya tafi. Hakan nan Ubangiji kuma ya maido masa da albarku masu yawa a kai. Darasi na biyar, dole ne mu tabbatar da cewa idan Ubangiji Allah yana da niyya ya yi mana albarka, babu shakka za mu samu gwaje-gwaje, za mu samu wasu ababai da za su gwada mu, amma gwada mun nan bai nufin shine ƙarshe ba, gama za mu yi nasara. Hallelujah. Babu wanda zai kai wani mataki nan zuwa gaba sai ya yi gwadawa. Yawancinmu nan duka mun yi karatu, mun yi makaranta. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba a ɗauki dalibi daga wani aji a kai shi wani aji ba tare da ya yi gwadawa ba. Za a baka gwadawa, idan ka wuce wannan gwadawan za a baka lada a gaba, za a baka riba a gaba. Wani ba da labarin wani gwadawa da na yi, na faɗi. Kuma na yi wannan domin ban so wani abin da zai jikkata ban gaskiya na ba. An ba mu gwadawa, a yanayina ina da rubutu da sauri in ya zo exams. Da zarar an bani question paper, sana an bani answer sheet, an ba da order, abu na farko da zan yi, zan karanta instructions. Bayan da na gama karantawa na fara rubutu fa ba zan tsaya ba. I write so fast. Idan na gama soke abin da yake kaina shikenan. A wancan rana na yi rubutu ca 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 na gama. Da na gama Sai na ɗauki nawa karatun ina bibiye, ina bibiye, ina bibiye in ga ko akwai kuskurori. Sai idona ya ga paper na wanda yake a gabana. Domin lecture theater ɗin ana zama jeri bisa jeri, so in kana sama za ka iya ka hangi wanda yake gabanka. Sai na ga na gabana ya ɗaga paper shi yana dubawa shi ma. Da na duba sai na ga ansa, da na ga ansa can na dubi na san nawa ansan nan ba daidai ba ne. Menene ya kamata in yi? Eh? Me ya kamata in yi? Ba sai in cross nawa kawai ba, in ɗauko mai kyau ɗin sa wurin ba. Amma sai na ji a rayuwana, a zuciyana, wani abu yana cewa, amma Diko, in ka ɗauko wancan ansa naka ne, sata kai a gwada ko ba sata ba? Wani ya ce min, ai Ubangiji ne ya sa ka gani. So yana son domin ka ci ne shi ya sa ya buɗe maka ido ka gani. But I was not free right inside. So ban gyara nawa ba. Na bar shi haka, na je na bayar, kuma da an yi maki an dawo da shi da gaske na faɗi. Amma na gwammace faɗuwan da yin satan. Ba za mu kai wani level ba sai Ubangiji ya gwada mu. Na gama karatun kan ban da carry over. Duk faɗi wancan tambayan bai nufin cewa na faɗi gwadawan gaba ɗaya ba. Na gama karatu a wancan zangon bani da carry over. In fact, za ka yarda da ni cewa bani da carry over domin mutumin da yana da carry over ba a bashi shugabancin ɗalibai a makarantu, right? You will not be given. So na zama shugaban ɗalibai din a wancan makarantan, wani Federal College of Education. Ba za ka wuce wani yanayi ba sai ka fuskanci wani gwadawa. Akwai ababe da wasu mu muna bi a ciki, wata jaraba ne ko wata gwadawa ne da Allah yake mana. Yana da wani abu mai kyau a gaba. Ka dage, ki dage. Kada ka bar yanayin da kake ciki ya share ka. Dawo ga Allah, ka dogara ga Allah. Gwadawa ne na ɗan lokaci, ba da jimawa ba za ka wuce wannan. Idan ka wuce wannan za ka dawo ka yi hallelujah, domin Ubangiji Allah ya baka nasara. Allah ya yi alkawali kuma alkawalinsa tabbatacciya ce har abada abadin. Na biyu, Kalibu da Joshua sun zama mutane ne waɗanda suka yi tafiya tare da Musa. Bayan da Musa ya rasu, Ubangiji ya ba su shugabanci. Ku za ku kai wayannan jama'a ta zuwa ƙasar Alkan'ana, zuwa ƙasar alkawali. Sun bar ƙasar Masar, Bani Isra'ila, Yahudawa, sun bar ƙasar Masar zamba 6,000, 600,000 kai. Aka zo aka kwatanta shi miliyoyin mutane ne. Amma Littafi Mai Tsarki ya ce dukkan mutane nan da suka fita daga ƙasar Masar ba su iso ƙasar alkawali ba. Biyu ne kawai suka shiga. Shekaru 40 nan, all of them died. Mutum nawa suka shiga? Joshua da Caleb. Amma sun kai wani ne suka kusa dab za su shiga, sai Musa ya zaɓi mutane guda 12, ya ce ku tafi cikin wannan ƙasan, ku je ku leko asirinta, ku duba yaya mutane suke, yaya jama'ar suke, za mu iya shige su da yaki, za mu iya yin nasara, mu ɗauki wannan ƙasa da Ubangiji Allah ya alkawata mana. Suka yi na'am, sun kama hanya, sun shiga wannan wurin. Bayan da suka shiga, suka zagaya, suka zagaya, suka zagaya, sun ga yanayin yadda ƙasan yake. An ce har sun ɗauko tsaraba daga gonan ma, amin, daga wancan ƙasa suka dawo da shi. Ga inda aka yi wasan kwaikwayo. Bayan da suka dawo ga jama'a Bani Isra'ila, Musa ya tambaya, to yaya labarin wancan wurin? 10 daga cikin 12 nan suka ce, a, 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 a. Wayannan mutane manya-manya ne, giants ne sosai, ba za mu iya da su ba. Ai mu ƙanana ne a ƙarƙashin su haka, ga yanayinsu, ga yanayinsu, ga yanayinsu. So ba za mu iya cimma wannan ƙasan ba. Bayan da suka yi wannan ba da rahoton nan, jama'a sun rikice, jama'a sun yi niyya su tayar wa Musa, jama'a sun yi niyya su jajjefi Musa da duwatsu, domin sun ce, ka kawo mu ka hallakar da mu kenan a wurin nan, ka kawo mu domin ka hukunta mu a wurin nan, da ba ka bar mu a Masar muna rayuwar mu ba, me yasa ka cire mu ka kawo mu a wannan wurin nan? Domin rahoton mutum nawa cikin 12? 10 cikin biyu ko? Yaya ne lissafin yake? 10 cikin 12, an bar mutum biyu da rahotonsu daban. Ubangiji ya fusata, ya yi niyya ya hallakar da su gaba ɗaya domin gunagunin nan ya ishe shi. Musa ya ce, Ubangiji, ba za a yi haka ba, domin kai haka jama'a za su yi dariya, za su ce ka ciro jama'an nan naka domin ka hukunta su. Menene ya kasance? Sai Joshua da Caleb suka buɗe baki suka ce wannan magana ba haka yake ba. Aya ta 6 zuwa 8 na inda muka karanta na aya ta 12, maganar Ubangiji ya ce, sai Joshua ɗan Nun da Kalibu ɗan Yefune, waɗanda suke tare da masu leko asirin ƙasar, suka yayyage tufafinsu, sannan suka ce wa taron jama'ar Isra'ila, ƙasar da muka rata a cikinta don mu leki asirin ƙasa ce mai kyau ƙwarai da gaske. Idan Ubangiji yana jin daɗinmu, zai ba mu wannan ƙasa da take cike da yalwar abinci zai kuma ba mu ita. Maganan ta tabbata hakan nan. Bayan da suka shiga ciki, sun ci wannan ƙasa da yaki. 10 da biyu, wane ne ya yi nasara? Biyu nan sun yi nasara. Wayannan mutane sun yi magana gaba gadi, ba su ji tsoro ba, sun bambanta kansu cikin 10 nan. Sun nuna cewa mu daban ne. Na ɗaya, sun kasance da ban gaskiya. Na biyu kuma, sun kasance da ƙarfin hali, ba su ji tsoro ba ko da jama'a sun yi niyya su jejjefe su da duwatsu. Ga darussa da Ubangiji Allah yake so mu koya daga darasin wayannan mutane nan guda biyu. Har yanzu na farko yana cewa kada mu yi tsako-tsako da al'amari na ban gaskiyarmu. Alkawaran Ubangiji Allah tabbas ne. Kada mu bar tsoro ya fi ƙarfinmu, ko da menene yake zuwa. Kada tsoro da jama'a su kuskura su cire mu daga kan ban gaskiya. Gama shi ban gaskiya yana nufin amincewa ne ga Allah da maganarsa, ko da a yanayin da baka gane ba, ko da yanayin yana a rikicewa ne. Bisa littafin Lissafi Sura 13 aya ta 30. Wata darasi na biyu kuma shine dole ne mu yunkura mu zamo da ƙarfin hali ko sa'ad da jama'a na runtuman gefe nan. In fact, da ya zo wannan wurin sai na gane ashe cewa ba kullum ba ne wai majority suna da gaskiya. Wai an ce mun yi zabe a Najeriya, kuma sun ƙirga iya abin da suka ƙirga. Amma na san ni a zaben shugaban kasa ba a bar min zarafin yin zabe ba. Na je mazaɓa ta da sassafe, mun ɗauki kujeru guda biyu, mun ɗebi ruwa, mun ɗauki ruwa pure water, mun ɗauki lema. Karfe 6 na safe kafin jami'an tsaro su rufe hanya, mun sa wayannan ababai a mota, mun tafi mazaɓanmu, mun zanna har zuwa ƙarfe 4:30, har ƙarfe 5 mun bar wurin. Ba akwatin zabe, ba jami'an zabe, babu kowa. Mun yi zaben gwamna o, an kawo komai da komai, amma zaben shugaban kasa, motan da ya zai kai kaya wurin mu ya bata. Daga ƙarfe 6 an ɗauki kaya daga Ikeja za kawo Agungi, mota bai san hanya Agungi ba a garin nan. Haka muka zanna ba mu yi zabe ba, amma an sanar cewa mun yi zabe. Ni dai na san ban yi zaben shugaban kasa ba, domin ba a bani zarafi in yi zaben ba. Sun san dalilin da ya sa. Bai nufi cewa idan kana cikin daular jama'a masu yawa, kowa na ihun cewa eh kaza ne, eh kaza ne, sai ka amince kawai cikin duhu ba. A'a, dawo cikin hankalinka, ka yi nazari. Wannan abin da suke faɗi gaskiya ne? Gama littafi ya ce, kar ka bi al'umma masu yawa ka yi zunubi. Ka bambanta kanka, cire kanka daga tsakanin jama'a mai yawa. Hakan nan za mu yi nasara da tsoro ta wurin ban gaskiya idan muka tsaya da ƙarfi, muka kawar da tsoro a rayuwarmu. Gama tsoro zai sa mu cikin wani yanayin da muna duban damuwan ne, amma ba za mu dubi ban gaskiya ba. Na rubuta da Turanci a nan na cewa ba, fear focuses on the problem while faith focuses on God's ability. Tsoro za ta sa kana ta damuwa da yanayin abin da yake tsorata ka, sai ka manta da ban gaskiya. Ban gaskiya kuwa na bayyana ƙarfin Allah, sa'annan tsoro yana bayyana maka barazana na wannan damuwan din. Dole ne ka zamo da ban gaskiya mai ƙarfi, ka kawar da tsoro a rayuwarka. Wata darasi na gaba shine dole mu yarda cewa Ruhun Ubangiji Allah ya bi tare da mu. Idan muka bar Ruhun Allah ya kasance tare da mu, muka yi biyayya, babu shakka za mu zamo da nasara. A kusa da ƙarshe, dole ne mu yarda da ikon Ruhun Allah. We must be positive. Kalmominmu, maganganunmu, abin da muka gaskanta shine zai bayyana ko mu irin su wane ne. So kada wani yanayi ya same ka, sannan ka furta wata kalma a hagunce hakan nan kawai. A'a, always be positive. Mutumin da yana da negative tendencies, wato ma'ana tunani da yanayin ababen da suke tafiya da shi a kullum ta hagun ne, baya duban hanya mafita, amma kullum damuwan ne yake hararsa. Misali, idan yana shirin aure, ba zai dubi hanyoyi da zai magance ba, amma zai fara dubawa yanzu, idan na yanzu zan iya yin kaza, zan iya yin kaza, ai ba ni da ƙarfin kaza, ba zan iya yin kaza ba. You will focus on the problem. Babu damuwa da bata da mafita a rayuwa. Wayannan mutane guda 10 sun jefa mutane cikin damuwa, amma ta dalilin guda biyu an fita daga cikin wannan damuwa. A ƙarshe, nasara daga Allah ita ce komai, muddin mutum ya kasance mutum ne mai biyayya. Ibrahim ya nuna mana cewa ya yi biyayya. Wayannan mutanen guda biyu sun nuna mana cewa sun yi biyayya. Cikin ban gaskiya sun kasance da ƙarfin hali. Wannan yanayin kuma ya bambanta su da al'umma, ya kuma ba al'umma da dama nasara. Ko da shike 'ya'yan Bani Isra'ila sun fuskanci fushi na Allah game da gunaguni da suka yi, Allah kuma ya hukunta su. Amma albarka ta tabbata ga Joshua da Caleb da suka yi biyayya, suka yi ƙarfin hali, su suka shiga ƙasar alkawalin nan. Za ka shiga ƙasar alkawalin, za ka samu albarku na Allah. Yana buƙata ka yi ƙarfin hali, yana buƙata ka kawar da tsoro, yana buƙata ka yi ban gaskiya mai ƙarfi.
Da me aka sanka, da me kuma kake so a sanka? Last week, Yesu ya ce, "Ni ne haske," sana ya ce kuma, "Ku ne hasken duniya." Wani halayya ne a Kiristanci za a iya lakaba shi da rayuwarka? Idan za a dubi wani yanayi na ƙarfinka a Kiristanci, ana iya cewa idan muka tuntubi ɗan uwa waine, in muka tuntubi ‘yar uwa waice, babu shakka za mu iya samun wannan abin daga gare su. Da me za a san ka, da me za a tuna da kai a cikin ikkilisiyar Allah? Akwai wasu mu, za ka zo wannan church, za ka bar wannan church, ba wanda ya san ka. Za ka shigo, za ka kuma tafi shiru, ba wanda ya san ka, babu tarihinka a wannan ikkilisiya. Komai game da kai, ba mai iya tunawa da kai. Akwai waɗanda in suka bar nan, za a ce, "Kai, ai lokacin da waine yana nan." Akwai waɗanda in suka bar nan, za a cewa, "Kai, lokacin da waine yana wuri kaza, ga yadda abu ya kasance, ga yadda abu ya kasance." Da me za a sassance da kai? A ina ne ka distinguishing, ka ware kanka, ka nuna kanka ƙwararre ne, sananne ne cikin wannan al'amarin? Wani hidima kake gabatarwa a ikkilisiya na Allah da zai iya zama abin da za a iya sassance da kai da shi? Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Kada ka zama mai wucewa ne kawai. Kada ki zama mai wucewa ne kawai. Akwai hidimomi da dama waɗanda za su iya inganta tafiyarka da halayyarka da sunan Ubangiji Allah zai sami ɗaukaka. Kada ka bi ikkilisiyar nan kawai ba tare da an sassance da kai ba. Ko suna yin sun zanna bayan an yi amin sun ɓata kenan. Ko za ka yunkura ka nemi wani abin da za ka yi a wannan coci domin a san da kai? Ko za ki yunkura ki nemi wani hidima da za ki sanya gaba domin a sassance da ke? Ubangiji, mun gode maka. Mun gode maka. Ka taimake mu domin mu zama mutane ne masu ban gaskiya. Ka taimake mu, mu yi yadda mu yi biyayya da kalmarka. Ka ba mu ƙarfin hali ko cikin wani yanayi ne, kada mu ja da baya. Karbi yabo da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the